Assalamu alaikum, baba.
Alaikum salam.
Wato masu kallo za su so su ji wato me yake faruwa da saboda kana ɗaya daga cikin waɗanda iftila'i ya kwaɗa masu a cikin wannan gari na Uromi. Wani bayani za ka yi muna? Da farko dai, mai sunanka?
Sunana Ewa Yahaya.
Daga wace ƙaramar hukuma arewa kuma wace jiha?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Eh?
Ƙaramar hukumar Bunkure, jihar Kano.
Bunkure, jihar Kano. To madalla. To me ya faru a cikin wannan tafiya taku har aka samu na tsaniya?
Ita wannan tafiya ta mu da tun da ta zo Fatakwal. Ita tafiya mu samu to matsalar komai ba. Sai da muka zo Uromi muka samu matsala. Yan majalisa suka tare mu. Da ni ina ga mota. Sai sa ce direba ya sauko, bai sauko ba. Sa ce sai ya sauko, bai sauko ba. Su dan majalisar sun dan mace har ta tara duka sa manja da bulala. Shi kenan mu dai ni dai ina kwaikwayon sa zaune. Sai na sama sai suka ce na sama su sauko. Na ce to me ya faru kuma? Ni dai ban ce komai ba. Shi kenan muna sai suka kawo saukowa. Mutanen da suna saukowa suna dukansu, suna saukowa suna dukansu. Sai suka tara su guri ɗaya. Kawai suka kama dukansu haka.
Na'am.
Yan majalisar ɗin.
To daga bugu kawai shikenan, daga saukowa sai bugu? An ce sun yi maku bincike ɗaya bayan ɗaya. Ya gaskiyan magana take? An kama ku da wani abu ne cikin binciken da suke yi?
Duk wani bincike da aka yi ba kama da komai ba a cikin binciken.
Amma ai binciken.
Bayan sun kori jama'a.
Na'am.
Dan mutum ya hau da bindigarsa da wuƙa, ina yanka kayayyakin mu, ina duba. Yanka kayan mai duba ya ga ba komai ciki, yanka kayan mai duba ya ga ba komai ciki, yanka kayan mai duba ba komai ciki. Daga kwakwa sai tsummo kara mu sai manja. Sai suka ga bindigogin mu suka ce mu yan Boko Haram ne. Yan kidnapping.
Na'am.
To yan kidnapping ya to da kare tun daga Fatakwal ito Kano.
Ba zai yiwu ba.
Na'am.
Eh?
Kenan bindigogin da sun gani irin na maharba ne.
Bindigogin duk na maharba ne.
To bindigar tana da lasin?
Duk tana da takardunsu da komai.
To madalla.
To da takardun namu da suka cikin kama asu sun ɗauko suna wasu sun karɓe su.
To gaba ɗaya ku nawa ne a cikin wannan mota?
A cikin motar da mu 27 ne.
Ku 27. To an ce wasu rayukan sun salwanta, ko ka san adadin mutanen ko nawa ne?
Wallahi wanda suka salwanta ban san adadin su ba.
Yanzu ku nawa ne a raye?
Yanzu mu gani ne a raye.
Cikin ku nawa kenan?
A cikin mu 27.
Da ba a ga mutum 22 ba kenan.
To akwai waɗanda suke asibiti ne ko kuma babu wasu waɗanda suke asibiti?
An ce da mutum biyu asibiti.
Bakwai kenan.
Eh.
To amma yanzu dai mutum 20 dai su sun kai missing, ba a san da suke ba.
Eh.
To daga ƙarshe kace me sunanka?
Yau Yahaya.
Ya'u.
Eh, Yahaya.
Ok, Ɗayyabu Yahaya.
Eh.
Daga Kano ko?
Kano.
Ƙaramar hukumar Bunkure. To mun gode.
To a masu kallo, kamar da yadda kuka saurari wannan jawabi daga bakin Malam Ɗayyabu Yahaya, ɗaya daga cikin waɗanda ke cikin wannan motar da wannan ibtila'i ya faɗa wa 'yan uwansa, al'ummar mu na nan arewacin Najeriya waɗanda suka fito da kudu Fatakwal da za su taho nan gida saboda bikin sallah. Amma mutanen wannan garin na Uromi da ke jihar Niger suka tare su, suka wulaƙanta su, kuma suka salwantar da rayukan kusan mutum 20. Wannan bidiyon da yake tafiya a ƙasa wani ɗan son zuciya ne, ɗaya daga cikin 'yan ƙabilun wannan yankin, inda yake ta wasafo labarin cewar wai 'yan kidnapping ne, har da wani ƙarin bayani da yake ta yi na banza da wofi da ke ƙoƙarin dai ƙarfafa zancensa na wai nuna cewar 'yan kidnapping ne. 'Yan kidnapping da kare, 'yan kidnapping a saman mota, mota ta waju an ɗauko su a matsayin albaru. 'Yan kidnapping ɗin in za su yi tafiya, me yasa ba za su samu motar su ko su bi cikin dawa ba, sai su hau irin wannan motar? Da fatan za a yi bincike akan wannan lamarin, a kuma zakulo waɗanda suka aikata wannan abin, a ɗauki mataki a kansu, tunda ba wannan karan ne na farko da aka fara yi wa al'ummar arewacin Najeriya irin wannan cin kashin a yankin kudu ba. Muna fatan hukumomin tsaro da duk wanda suke da alhaki akan wannan abin su tabbatar da sun ɗauki mataki domin wanzar da zaman lafiya. Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.